Haɗin gwiwar ƙasar Alger da Jamhuriyar Nijar na ƙara ƙarfi. Menene gaskiyar batun da ke yawo a kafafen sada zumunta na cewa ƙasar Algeria ta gwangwaje Jamhuriyar Nijar da manya-manyan jiragen yaƙi guda huɗu, wanda suka haɗa da jirgi guda biyu wanda aka fi sani da Mi-24 Vol da kuma manya-manyan jiragai guda biyu wanda su ma aka fi sani da Mi-171 guda biyu, tare da harsasai da kuma kayayyakin gyaran waɗannan jiragai gaba ɗaya ne Jamhuriyar Alger ta ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ƙara ƙarfin dakarun sojojin ƙasar na Jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu domin sauraron cikakken abin da ya faru dangane da wannan labarin a ranar jiya. Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji a farkon bayanan namu na cewa ƙasar Algeria ta gwangwaje Jamhuriyar Nijar da manya-manyan jiragen yaƙi guda huɗu tare da harsassai kuma tare da manya-manyan kayan aikin waɗannan jiragai a ranar jiya. Tabbas wannan labarin haka yake, sai ku biyo mu domin sauraron cikakken abin da ya faru dangane da wannan labari. A cewar wasu bayanai da aka wallafa a kafafen sada zumunta, ƙasar Algeria ta bai wa rundunar sojin Jamhuriyar Nijar kyautar jiragai masu saukar angulu na soja guda huɗu, wanda jiragen sun haɗa da jiragai guda biyu ƙirar Mi-24V da kuma guda biyu ƙirar Mi-171 guda biyu. Amma fa tallafin bai tsaya akan jiragen sama kawai ba, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Algeria ta kuma samar wa rundunar sojin ƙasar Nijar harsassai da kayayyakin gyaran jiragai da kuma kayayyakin kula da waɗannan jiragai duk a cikin wannan kyauta da ƙasar Algeria ta ba wa Jamhuriyar Nijar. Domin ƙarfafa haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Alger da Jamhuriyar Nijar ƙasashe ne masu maƙwabtaka da juna wanda kuma suna da sahara mai yawa tsakanin ƙasashen. Wannan ya samo asali ne tun bayan ziyarar da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar Algeria a kwanakin baya, ko mu ce a watannin da suka gabata. Ziyarar da ta ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, inda ƙasar Algeria ta ɗauki alƙawalin kawo sauye-sauye a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar da ma wasu alƙawulla wanda suka haɗa da gina wasu manya-manyan likitoci a cikin jihar Agadez. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata aka hango wasu manya-manyan kayayyakin gudanar da wannan manya-manyan asibitocin a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Bayanai sun tabbatar da cewa an kwaso waɗannan jiragai ne daga Ingizam wanda take kudancin ƙasar Algeria zuwa babban birnin Niamey wanda aka fi sani da babban birnin Jamhuriyar Nijar a ranar 9 ga watan Agusta na shekarar 2026. Wannan sabon tallafin na ƙara nuna irin yadda haɗin gwiwar soji tsakanin Nijar da Algeria ke ƙara samun ƙarfi, musamman fannin samar da kayan yaƙi ga rundunar sojin ƙasar Nijar da kuma ƙarfafa rundunar Jamhuriyar Nijar domin daƙile duk wani ta'addanci wanda ƙasashen suke fama da su, musamman a yankin Sahara. To, menene ra'ayinku gami da wannan sabon haɗin gwiwa tsakanin Algeria da Jamhuriyar Nijar? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire, sannan kuma kar da ku manta ku yi subscribing in wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV domin samun sababbin labarai na ƙasashen AES da ma Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya, wanda ya haɗa muna binciko muku labarai sahihai wanda suka inganta domin mu kawo muku su a wannan channel ɗin, domin tabbatar da yarda da amanar da kuka bamu na bibiyar wannan channel ta Nijar Labari da kuke yi a kowane lokaci. Kar da ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.